Assalamu alaikum masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci. Idan ba ku manta ba, har yanzu dai muna karanto muku littafin nan na Riyan mallakar Finky Darling. Ko dai kawai kar ku manta ku ci gaba da yi mana subscribe, wato ku danna alamar ƙararrawar sadarwa. Haka zalika comment, like, sharing ɗinku zuwa group group ɗinku na WhatsApp shine zai ƙara ƙarfafa mana gwiwa. Ni ce dai taku a koda yaushe Shamsiya Salihu Sharif, ni ce wacce nake karanto muku wannan littafin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Riyan, babi na 15. Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya ne inda muka ce muku. Ɗakin Nana ta shiga, Umaima ce ita da Sumiyar tsirara sai tsotsar junansu suke yi suna aikata alfasha. Gabaki ɗaya hankalinsu baya jikinsu, sun fita a hayyacinsu. Sun yi nisa gurin aikata abin da Allah ya haramta. Da baya da baya Nana ta koma ta zauna a falon tana jiran su. Nan ne muka dakata a babin da ya wuce, yanzu kuma za mu ɗora. Sun jima kafin ta shiru ta koma ƙofar bedroom ɗin ta kuma ƙwanƙwasawa. Cikin muryar gajiya Mira ta ce, "Waye?" Nana ce ta yi gyaran murya kana ta ce, "Idan kin fito za ki gani." Lokacin kuma Umaima ta fito daga wanka ta ce, "Wa ke magana ne?" Mira ce ta kalle ta ta ce mata, "Wata ce." Doguwar rigar abaya ta saka da mayafi, ta feshe turare, kana ta fito tana yatsinar fuska. Ganin bata san Nana ba ta kalle ta ta ce mata, "Lafiya dai malama kika shigo min har falon gidana kuma na sama?" Nana ce ta tashi tsaye ta ce mata, "Lafiyar kenan, mu je daga waje ana jiran ki." Cike da tsiwa Umaima ta kalle ta ta ce mata, "Babu inda zan je. Ko wane ne ke nema naman ya zo nan ya same ni mana." Bindiga Nana ta fitar da ita a jakarta ta saita Umaima kana ta nuna ta da ita ta ce mata, "Ki tashi mu tafi ko kuma na fasa miki kanki yanzu yanzun nan." Ihu Umaima tai tana faɗin, "Jama'a, barayi." Simirat ne suka fito da gudu. Kallon su Nana tai kana ta ce musu, "Gabaki ɗayan ku ku wuce mu tafi. Duk wacce ta kuma magana sai dai ta ji kanta a lahira." Jikinsu na rawa suka shiga gaba tana bin su a baya har suka fito harabar gidan. Afif ne ya murmushi ya kalli Nana ya ce, "Nana, ya haka?" Nan Nana ta faɗa mai yadda suka yi kana ya ce su zazzauna. Suka zauna, ya kalli Umaima kana ya ce mata, "Mrs. Naufal, wasu tambayoyi zan yi miki guda biyu zuwa uku. Kuma duk tambayar da ne miki kika yi min ƙarya zan gane, saboda haka ki yi ƙoƙari ki faɗa min gaskiya. Idan ba haka ba abin ba zai miki kyau ba. Saboda ba kuma tambayar ki zan yi ba, kawai zan fasa kanki da wannan bindigar ne. Kana kuma na jefa wa karnuka naman jikinki su cinye, babu wanda ya san abin da ya faru da ke." Wata iriyar ƙara hanjin cikinta suka yi, baki ɗaya jikinta rawa yake yi ta ce masa, "Zan faɗa maka gaskiya." Ƙara ɗaura fuska ya kana ya ce mata, "Tambaya ta farko, wane ne ya bawa Dr. Naufal abinci ya ci?" Jikinta ne ya shiga karkarwa, ta rasa ta ina za ta fara. Sai ji ta ya aza mata bindiga a goshinta ya ce mata, "Faɗa min mana." Cikin kakkawar murya ta ce masa, Ni ce na bashi." Atif ne ya gyara zaman sakana ya ce, "Good. Tambaya ta biyu, wane ne ya zuba mai guba mai nakasar da garkuwar jiki?" Jikinta na rawa ta ce, "Wallahi Simirat ne suka kawo min maganin, wai maganin mallaka ne, ummanta ta karɓo shi a wurin wani malami. Maganin guda biyu ne, shine na zuba ƙulli ɗaya kana na zuba rabin ɗayan." Atif ne ya kalle ta ya kuma ce mata, "Okay. Tambaya ta ƙarshe, wa ya dafa abincin?" "Mm, ba ni ba ce, gateman na tura ya siyo min abincin a restaurant." "Okay." Atif ne ya ce, "Su wane ne Simirat?" "Ga su nan, su ne suka kawo min." Ta nuna su. Kai kallon su ya wurin su kana ya ce musu, "Wace ce Mirat a cikin ku?" Da sauri Rashida ta nuna Mirat. Kallon Rashida ya na sakwanni kana ya ce mana na ta zo mai da gateman. Sannan ya jiyo ga hankalinsa gurin Mirat kacokam ya ce mata, "Madam Mirat, wane ne ya baki wannan maganin?" Cike da tsoro tana inda inda ta ce masa, "Wani malami ne ya bani, amma wallahi ba ni na saka gubar ba." Atif ne ya murmushi a kaikaice ya ce mata, "Na ce ke kika zuba ne?" Girgiza kanta tai kana Atif ya kalli Dr. Jabir ya ce masa, "Jabir, kai masojojin nan magana su fito da mutum biyu mu je wurin malamin." To ya ce mai kana ya tafi. Gateman kuwa yana waje yana amsa waya aka sanar da shi ana kiransa a ciki. Saboda haka yana gama wayar ya gudu bai shigo cikin gidan ba. Ana fitar da motoci aka saka su Umaima a cikin ɗaya. Kana su Dr. Jabir suka shiga ɗaya. Dr. Jabir ne ya kalli sojan da zai ja motar ya ce mai, "Ina gateman ne bai zo ba har yanzu?" Sojan fita ya duba mai gadin amma bai gan shi ba. Nan take aka baza wasu sojojin su nemo shi duk inda yake kana suka wuce. A ƙasar Ingila kuwa an yi ma Naufal aiki, an zuƙe wannan gubar da ke yawo a cikin jikinsa. Kana kuma aka fara bashi wasu magunguna na sati ɗaya. Idan ya kammala shan su kuma za a yi masa gyaran fata. Babu laifi, yanzu ya dawo hayyacinsa, yana tashi da kansa yana shiga banɗaki. Kana kuma yana cewa a bashi abinci, amma har yanzu ƙarfin jikinsa bai dawo ba sai a hankali. Ga fatarsa da ta zama kala biyu tamkar zabiya gwanin tausayi. Ko kallon kansa ma baya yi a madubi. Riyan kuwa ba ta kwana a gidan daɗi da ke Ingila, a asibiti take kwana wurin Naufal. Duk da asibitin ba a kwana saboda suna da masu kula da marasa lafiya. Haka Riyan ta ce daɗi ya ma Dr. Suhal magana a batta ta kwana kusa da mijinta.
Haka kuwa aka yi aka batta a nan. Wata kula take ba wa Naufal sosai, ko motsi ta ga yayi haka za ta zo tana tambayar sa abin da yake so da hannu. Idan wani abu yake buƙata haka za ta ɗauko ta bashi. Yau ma dare yayi su Daddy sun wuce, cikin Naufal ya fara wani irin mugun ciwo. Lokacin Riyan na sallar nafila kamar yadda ta saba. Saboda azabar ciwo Naufal ya faɗo daga kan gado sai gudawa. Lokacin Riyan ta sallame ta yo kansa da gudu babu ƙyanƙyami ta samu ta ɗaga shi da ƙyar. A haka suka shiga banɗaki ta haɗa mai ruwan wanka ta wanke mai jikinsa, saboda ta ga ko hannunsa baya iya ɗagawa sosai. Bayan ta gama ne ta mai alamar ya cire gajeren wandonsa ya yi tsarki kana ya yi wanka. Cikin muryarsa mai daɗin sauraro ta marasa lafiya ya ce mata, "Rina, ba zan iya ba, please help me, ni mijinki ne. Kin san ba haramun ba ne don kin ga surar jikina ba. Kawai ki rufe idanuwanki ki min wanka." Jikinta ne ya sanyi ta dawo ta cire mai wandon ta wanke shi taskana ta shanya shi. Wajen wankan ta je, tunda ta je ta cire mai wando ya rufe idanuwansa har ta yi mai wankan ta gama. A nan ne kuma ta ɗaura mai tawul ya dafa da suka fito. Kana ta goge mai jikinsa ta shafa mai maganin da Dr. Sahal ya bayar. Sannan ta saka mai wando iya gwiwa da farar riga ta feshe ta da turarurruka. Sannan ta gyara mai gadon ya kwanta. Daga baya ne ta ɗauko mofa ta gyara wurin. Sannan ta ƙara feshe ɗakin da turarurruka. Wanka ta ita ma ta saka kayan bacci masu nauyi saboda sanyi ake sosai. Kujerar da ke gaban gadon ta zauna ta kama hannunsa ta riƙe tana murzawa. Janyewa ya kalle ta cikin murya marasa lafiya ya ce mata, "Rina, bari, kina saka ni cikin wani hali, gashi ba kya sona." Kallonsa ta da mamaki amma ta basar kana ta buɗe baki za ta yi magana sai ta fasa. Can ta ji kamar an ɗauke mata wani dutse mai nauyi, ta kuma buɗe bakin ƙasa-ƙasa kana ta ce masa, "Waye baya son yayansa a duniya? Ina son ka a matsayin ɗan uwana." Naufal ne ɗan ɗago cikin rashin ƙwarin jiki ya ce, "Alhamdulillahi, alhamdulillahi. Maman Daddy, baki ya samu, masha Allahu." Murmushi ta kana ita ma ta yi hamdala ga Allah. Bata kuma magana ba shi ma haka. Sai tunani da ya shiga cikin ransa yake faɗin da gaske dai Riyan ba ta san sa. Saboda cutar da ya mata akan Umaima da ta saka shi cikin wannan halin. Gashin lokacin da ya kai Riyan asibiti ɗan zaman da suka yi Allah ya ɗora mai santa da ƙaunarta. Yanda yake ji sam ba zai iya rayuwa babu ita ba. Hajiya Riyan kuwa bacci ne ya gaba da ita ta bashi yana zancen zuci. Washe gari da safe suna zaune tana bashi madara mai sanyi yana sha ya kalle ta ya ce, "Riyan." Gabanta ne ya faɗi jin yanda ya kira sunanta sai da tsigar jikinta ta miƙe. Cikin dakiya ta kalle shi ta ce, "Na'am yayi Naufal." Shiru yayi kamar ba zai yi magana ba. Ɗagowa ta suka haɗa idanuwa ta yi saurin ɗauke nata idanuwan ya ce mata, "Please Riyan, tambayar ki zan yi, ki faɗa min gaskiya, kar ki min ƙarya." Gyara zamanta ta kana ta ce, "Insha Allahu zan faɗa maka gaskiya idan na sani." Zuba mata idanuwansa ya kana ya ce, "Kina so na?" Shiru ta zuciyarta na bugawa. Yanzu idan ta ce tana son sa ya samu damar yi mata wulaƙanci. Sai ta basar ta juyar da kanta kana ta ce, "Yayi Naufal, ko jiya fa ka tambaye ni na faɗa maka. Ina son ka so tsakanin yaya da ƙanwa." Shiru ya furzar da wani iska mai zafi kana ya ce mata, "Shikenan, nagode." Sai kuma ta ji san bata kyauta masa ba saboda ta san ba amsar da ya kamata ta bashi bace. Saboda irin tambayar da ya mata. Amma ya za ta yi, dole ne ta ja ma kanta aji a wurinsa. Ba za ta taɓa bashi amsar da yake so ba har sai lokacin da ya furta mata kalmar so da bakinsa kana za ta bashi amsa. Idan har kuma ta tabbatar da gaske yake son nata. Ummi ce ta turo ƙofar ta shigo da sallama, Riyan ce ta amsa mata saboda Naufal kwanciya yayi, kana kuma ya kuma faɗawa duniyar tunani. Cikin farin ciki Ummi ta ce, "Alhamdulillahi, masha Allahu ɗiyata, baki ya samu, Allah ya ƙara lafiya." Riyan ce ta yi murmushi ta ce, "Amin Ummi, ina Daddy?" Ummi ce ta yi murmushi ta ce yana waje sun. Ummi ce ta yi murmushi kana ta kalli Riyan ta ce mata, "Yana waje suna magana da dakta, gobe maganin mai son zai ƙare. Kuma insha Allahu za su yi masa aiki a fatarsa ne." Riyan ce ta ɗan yi jimkana ta ce, "Okay, Allah isa a yi a sa'a." Ummi ce ta ce, "Amin." Riyan ta karɓi Aida da take ta zullo tana son Riyan ta ɗauke ta. Fita suka yi kana Ummi ta kalli Naufal ta zauna gefensa cikin kulawa ta ce masa, "My son, lafiya na ganka haka, me ke damunka?" Ta ƙarasa tambayarsa tana shafa fuskarsa. Cikin damuwa ya ɗago kai ya kalli Ummi ya ce mata, "Ummi, Riyan ba ta so na ko kaɗan, amma duk laifina ne Ummi. Ina mahaukacin santa, ba zan iya rayuwa babu ita ba. Please Ummi, ki roƙar min Riyan ta yafe min. Ta yafe min abin da na aikata mata. Ki faɗa mata da gaske nake son ta, ban taɓa jin son wata mace kamar yadda nake jin son ta ba." Ya ƙarashe maganar wasu hawaye suna zubar masa. Riyan ce ta shigo da sallama kanta a ƙasa saboda ta ji duk abin da Naufal ke faɗa ma Ummi. Amma kuma ba ta son su gane ta ji komai. Banɗaki ta shige wanka ta kana ta fito ta shirya ta ce ma Ummi za su fita ita da Daddy da ‘yan biyu.
Fita ta ko kallon inda Naufal yake bata yi ba, tausayi yake bata. Ji take tamkar ta je ta rungume shi ta kissing ɗinsa ta faɗa mai kalaman soyayya. Amma kuma ba za ta iya ba. Tana fita Naufal ya kalli Mami fuskarsa da rauni ya ce mata, "Kina gani Ummi, ko kallo na fa ba ta sanyi." Ummi ce ta yi murmushi ta ce masa, "Ba haka ba ne son. Zan shawo maka kanta insha Allahu, babu wanda zai raba ka da matarka har abada. Ka kwantar da hankalinka insha Allahu. Cikin soyayya za ku koma gida. Dadinku ya ce idan an maka aiki ka samu lafiya a nan zai bar ku kai da matarka ku ɗan huta." Sai a lokacin Naufal ya ɗan yi murmushi ya saki ransa ya ce mata, "Na gode Ummi na, ina son ki." Dariya ta cikin tsokana ta ce masa, "Son, na fase Maryan ɗin magana, ka manta abin da ka ce min me za ka yi da ita? Gashi yau kai ne har da hawaye a kanta?" Bata fuska ya cikin shagwaɓa ya ce mata, "Haba Ummi na, ki daina wannan maganar, ai na ce ina son ta yanzu." Nan take suka saki dariya a tare. Gida Najeriya, Kano. Su Umaima sun je gidan malamin amma har yanzu bai dawo ba, dole suka dawo gida. Lokacin kuma an samo mai gadi ya sha duka a hannun sojoji ba kaɗan ba. Lokacin sallar magariba yayi Atif suka wuce wurin sallah tare da ba mu sojoji umarnin kar a bari kowa ya fita. Bayan sun dawo daga masallaci aka zo da gate man. Atif ne ya kalle shi, "Sani, me yasa ka gudu da na aika a kira ka?" Cikin rudewa mai gadi ya ce masa, "Ranka ya daɗe, wallahi tsoro na ji. Na yi zaton ni ma kashe ni za ku yi kamar yadda na ga ka yi ma Hajiya." Wani guntun murmushi Atif ya kana ya kalle shi ya ce masa, "Ƙarya kake yi Sani, baka tsoron mutuwa. Ba ma wannan ba, a wanne gidan abinci ka siyo wa matar gidan nan abinci ranan nan?" Shiru ya yana raba idanuwa, bindiga Atif ya ɗaura mai a ƙeya kana ya ce masa, "Ba tambayar ka zan kuma yi ba, fasa maka kai zan yi." Jin ƙarar yadda Atif ya saita bindigar a kansa ya ƙara ruɗa sai ya ce masa, "Zan faɗi gaskiya. Gidan abincin Daɗin Kowa restaurant na siyo na kawo mata shi." Atif ne ya kalle shi kana ya ce, "Okay, tashi mu je." Nana ce ta kira Umaima ta ba da receipt ɗin siyan abincin, ta shiga kicin ta ɗauko cikin shara. A nan ne suka tafi, bayan sun je Atif ya shiga bincike aka tabbatar a nan ya zo ya siya abincin kana suka fito. Baki ɗaya kan Atif ya kulle, ya rasa yadda aka yi guba ta shiga cikin abincin. Kallon Sani ya kana ya daɗa kallon shi ya ce masa, "Sani, bayan ka siyo abincin nan baka tsaya a ko'ina ba?" Shiru Sani na wasu ɗan sakwanni kana ya ɗago ya ce masa, "Na tuna wani abu. Lokacin da na fito zan je wurin siyan abinci, na ga wata mota a layin nan kusan an yi sati 1 zuwa 2 amma ban taɓa ganin mai motar ba. Motar kawai nake gani. Ban damu ba, kawai sai na hau ɗan acaɓa na tafiyata. Bayan na fito daga gidan siyan abincin, sai na ga motar a gefe an yi fakin. Shi ne sai na ga mai motar ya sauke gilas ɗin motar ya yi min sallama na amsa. Shi ne ya ce min don Allah in taimaka mai ga kuɗi na karɓo mai abinci, ba zai iya fitowa ba saboda rana. Sai ya zaro kuɗi masu yawa ya bani kana ya ce na kawo ledar abincin ya ajiye min. Ni kuma sai na bashi ba tare da zargin komai ba. Na je na siyo mai na dawo na bashi har sauran kuɗinsa amma ya ce ya bar min su ya bani. Kana na karɓi ledar abincin na hau ɗan acaɓa na dawo gida. Bayan awa 2 sai ga oga ya dawo tare da Hajiya ƙarama ya wuce fal ɗin Hajiya babba. Ba a jima ba na ji ta fito tana ihu a taimaka mata. Shi ne muka shiga ciki ni da Hajiya ƙarama muka ɗauko shi muka wuce asibiti da shi. Iya gaskiyar abin da na sani kenan. Don Allah kar ka kashe ni." Sani mai gadi ya ƙarasa maganar yana hawaye. Don masu sauraro, duka-duka a nan za mu dakata sai mun ƙara saduwa a shiri na gaba. Ku dai kar ku manta ku ci gaba da mana subscribe ku danna alamar ƙararrawa. Hakan shine zai ƙara ƙarfafa mana gwiwa. Haka zalika comment, like, share zuwa group group ɗinku na WhatsApp. Zai ƙara sawa mu ji mu on top. Mun gode, sai mun ƙara saduwa a shiri na gaba.